Ta same su su hidda maka ita.
Gaskiya ne.
Duk irin da aka shina wani irin fartar ƙasa shina doro doro shina, wallahi malam faɗi saboda aka ta saboda ko akwai wata gubar da zai sami sai ga ƙato kwance.
Duk girman shi.
Wallahi ba abu gani malam, ga shi kwance. Wasu bayan Allah daga cikin halittar Allah sun ci samu wannan cuta da izinin Allah.
Gaskiya ne.
Ai ga shi da ran bisa gado.
Allahu Akbar.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Wala naf'an, suna da talauci su azurta kansu, Allah ce ba sa iyawa.
Gaskiya ne.
Wala yamlikuna mautan, kai ba su hana mallaki mutuwa ba.
Gaskiya ne.
Wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Wala nushuran, tayarwa sai dai ƙatuwa da an ce kun sai gashi bayan ƙasa.
Ƙwarai malam.
Kuma saboda Allah ya
Allah.
Ka san duk abu mai ban tsoro bai kai tashin kiyama ba.
Gaskiya ne.
Ka a ce dai wutan ma kan ma a kazancen wutar yau a ga ka tashi ba riga ba wando ba silif, ga ka kurtum ka wawaya ka sarko kana ganin ka, ka wurga haka surukin ka na kallon ka, ga matarka can gaba. Ka san abin da ba abin wasa ne ba.
Gaskiya ne.
To kuma ya zama to an ka zo ma Allah babu shiri, akwai wasu irin turahi waɗanda ɗunkakki ne, ɗunki irin na Allah. Riga ta wuta, wando na wuta, katifa ta wuta, da duma ruhi ta wuta. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wai kuma hatta haka saura sun yadda daman wa lahman ana shiga a hito.
Allah sa su.
Ai musu da addu'a ne. Ai musu addu'a ne. A'a, ni dai ka ne a'a. A'a.
Ai duk wanda ya ce
A'a, Allah sa dai, Allah sa a gyara.
A gyara.
To kazalika kuntum min qabl.
Wanda ya sha bai koma.
Ha?
Wanda ya sha bai koma.
Inna lillahi wa inna
Wanda haka ya zo nan bai sha ba tun farko.
Kenan inda mun ja da Qur'ani na yanzu ba mu zo ba.
Yanzu gemun ka kai ƙasa.
To Allah tsare, Allah tsare mana. A gefe na mala Isa gaskiya ka tun da lokacin da aka yi zuciya. Ko na riƙa haka sai na riƙa shi da yawa tsawo na tsawo. In na yi wanka sai in yi haka sai mutum sai alfahari ke daɗin ke. Ashe ba gemu na addini ba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kare ma Allah bai kama da. Ba ce ke mai haramun ba ne, a'a, ka gyara abin ka kawace tsaf, amma kar ka kuskure ka ce ba da shi ga aljanna. Wallahi arziki mai bai sa ka ga aljanna. Kuma aske shi bai kanka aljanna. Sai ka tsare ma Allah doka shi. In ji Allah ka yi da geme da ba geme ka ga na Allah.
Ƙwarai ma.
Da geme da ba geme bari ka ga na Allah.
No.
Amma wallahi ka yi kuskuren wai saboda ƙaba da geme kana ma Allah ya yi littafin Allah, na rantsa da Allah an kundu maka wuta. Gemen nan ka tare guzurin wuta. Barbada ne sai ma. Ai ka san shi na sa shi ko aqida ce ka sa musulunci gaba ya yi ka sa aqida gaba. Ko ba san da wannan ba?
Wannan gaskiya ne.
Na yi zama wani lokacin da duk irin karatun ka ɗan ashe cewa za ka yi shi mai shi yawo, wallahi in ba ka tage mai jahili gungun mai ɗauke ka. Kwarai ko ma shi ba haka na ba ne.
Bar.
To da haka su waɗanda su gane nan ba ai ta musu addu'a inda rabo Allah sa a gane. In ba rabo Allah bayan ka ne ka san da za ka yi da su. Amma tun da kaji Allah ya ce mafi yawan mutane ba su imani, kuma duk wanda bai da imani ka san da Allah zai kai shi.
Gaskiya ne.
Wuta Allah zai kai shi mana. To muna roƙon Allah, Allah bayan ka bayan ka ne, in ka yahe musu ba abin da ke rage gare ka ya Allah. Kuma duk cutarsu da dabarunsu da sharrukansu, Allah muna roƙon ka tsare, tsare mu daga sharrinsu.
Ƙwarai.
Eh, shi inda ka san maki Allah ya tsaya daga bakin abin da ya tana dana, to sai ka gafara mana Allah saboda bai ganin Allah.
Gaskiya ne.
Kai daga gayin na Allah tanadin da zai maka sai dai Allah.
Gaskiya ne.
In akwai rabo, Allah sa a gane a gyara. Sai Allah ya ce ni kuma.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala allazina kafaru, kafiran zamanin Annabi Muhammadu yana karanta Qur'ani, dokoki daga Allah, ba son rai, da ya ce halal ne, aya zai ja, da ya ce haram ne, aya zai ja, matsayin shi na ɗan aikin Allah.
sallallahu alaihi wasallam,
Sai kafirai suka ce in haza, wannan ba komi ba ne illa ifkun, kiran ƙarya ne. Malam Abubakar, aka rasu ne yau. Ai bari in ga maka wata ishara, duk inda ka je ka ja aya, kowa ya gane ta ƙarara kuma ka fassara ta daidai, ka ja ta ra'ayinka ne.
Ƙwarai.
Jikan sana.
Ƙwarai.
Jikan sana. Sai suka ce ya wannan kiran ƙarya ne hu da ya ƙirƙiro shi, wa anahu, kuma sun ka taimaka alaihi akan shi annabi, qaumun, waɗansu mutane, akharuna daban. Kaji abin su faɗa, in annabi yana ba da tarihin Annabi Nuhu, ya zama da shi?
Na.
In yana ba da tarihin Hudun, ya zama da shi?
Na.
Tarihin Annabi Salih, ya zama da shi? Sai ce zakkuwa na ake ana faɗa ma annabi abubuwan da an kai. A matsafin na mai ba mai shakka Qur'ani ta matsayi.
Ƙwarai.
Allah ya ce faƙar haƙiƙa ja'u zulman, kai sun zo na irin zalunci, wa zuran, da kiran ƙarya.
Ƙwarai. In ji Allah.
Kaji da ka ce Qur'ani ƙirƙira ce ko mai karatun ra'ayin shi ne, to ka zo da zalunci kuma ka zo da kiran ƙarya.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, har yanzu da allazina kafaru magana su ake.
Ƙwarai malam.
Sai suka ce asatirul awwalina, tatsuniyoyi ne na mutanen da. Ƙarshen su ko ta ba da shi annabi yake ta rubuta ta, fa hiya tumla alaihi, ita ce ake ta shunka a kan shi, ake ta imla'i a kan shi, bukuratan, da safiya, wa asirin abinci ajin jinsi. Wato sun ɗauki Ƙur'ani, waɗansu mutane ne ke zuwa suna gaya ma annabi abubuwan sun ka wuce, shi ko shi na shi na rubutawa. To wannan shi ke nuna maka, shin abin da ba a gani ba ana tabbatar da shi? A shi yana rubuta na akwai wani abu. Ina fata saura sun gane, saura ba su gane ba. Shi kuma Allah da ya ga haka ɗin, sai ya gaya cewa Annabi Muhammadu, inda kai na kan rubuta shi da hannunka na dama, idan lartaba mabtulun. Saboda shi wani littafi kafin Alƙur'ani, annabi bai taɓa karanta shi ba da shi rubuta shi.
Ƙwarai.
To sai wanda ba ha karatu ne dogo shi kuma. Ashe tunda sun kace shi ga rubuta abi ne, shin sun gani ko ba su gani ba? Ha? To abin da ya sa sauran malamai sun kawo ruwa can wacan, ko suratul Rum ne ko Ankabut ne? Ankabut ne ko? Wanda Allah ke bayani bai taɓa karanta wani littafi gabanin Qur'ani kun bai rubuta shi. An gane ko? To tun da gabanin shi ne, yanzu ba ha? To ai magana ke.
Ga malami ya karantar da, amma kuma shi almajirai sun yi rubutu, shi bai iya ba.
A ba mala, ai wannan a da ne, wannan kuma Allah ya tsare. Yanda ka san bai taɓa karatun nan ba, an ka ce ikra, Kuma sai ci gaba dai, bai taɓa karatu kuma yayi rubutu ke bashi. Allah sa mu ƙara ganewa, Allah sa mu ƙara ganewa. Sai Allah ya bada amsa.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
In ji Allah.
إنه كان غفورا رحيما.
Masu cewa tatsuniyoyi ne shina rubutawa ne in an faɗa masa, ƙul, Allah ta annabi kar ka yi faɗa, ka ce da su.
Ƙwarai.
Anzalahu alhaqu hunaka alqur'ani.
Gaskiya.
Ya saukar da shi wannan alqur'ani, wa saukar da shi allazi ya'lamu sirra, wanda ya san sirrin fis samawati, da ke cikin samai, wal ardi, da kasai. Shine wa? Shine Allahu.
Gaskiya.
Innahu, shi Allah, kana gafura, ya kasance mai yawan gafara in wa'ancan arna sun bar irin wannan tabargar sun dawo ma Allah, rahiman, kuma jin kai sa aljanna.
Ƙwarai ma.
Shi Allah fa bai sa ka aljanna kana laifi sai ka bari, in ka bari ka bar nashi.
Ƙwarai.
Ka gane ko? Ka san shi ne sauran mutane har yanzu ya gafir da mai sha wa azuba mai sha an san kai tsare su. Shi Allah ba azalim bane.
Ƙwarai ma.
A ce barayi ne ga sunan guda biyu, sai an ka ce duk wanda an ka kama yana sata za a hukunta shi. Sai ɗaya ce na tuba daga yau, ɗaya ɗin ce sai dai mutuwa. Saboda Allah cikin su za a maƙuba?
Wanda ku tuba.
Wanda tuba ma.
Sai a fara hama malam.
Ai magana kenan.
ثم يتوب الله عليهم ليتوبوا.
Kaga saboda sun tuba Allah ka tuban su. Allah ya kyauta.
Amin.
Sai ya ce ni.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Kaga abin da ke tabbatar maka ta taba hafa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wa qalu, sun kace, ma li hadha rasul, ya samu wannan manzon, ya kulu ta'am. Shin sun ga shi na cin ko ba su gani ba? Shi ke tabbatar maka rubutun har yanzu. Baicin wannan, wayan shi kuma yana tafiya fil aswaq, cikin kasuwanni. Sun ga shi na zuwa kasuwannin nan ko ba su gani ba?
Gani.
Eh, Allah mun gode maka. Kai, malam, in ba ka da wayo baka san inda za ka same shi ba. Ka zo gaban malamin shi karanta ma Qur'ani dalla dalla, za ka samu wanda kuɗi ba su ba da shi.
Ƙwarai.
Duk littafin da ka karanta a duniya, in dai ba na Allah ba ne, to a gaban wasan littafin Allah kai jahili ne, amma ba shi ba in ji Allah.
Ƙwarai.
Saboda in magana ta yi dubu, idan tana kabar da juna, in Allah ka tashi kadai ya rinjaye su.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka take malam.
To Allah sa mu ƙara gane.
Amin.
Kaji annabi yana cin abinci, annabi yana zuwa kasuwanni. Dan haka ɗan uwa, Allah shi hore muna, Allah shi muna buɗe. Runguma hannu biyu ba na malami ba ne.
Ƙwarai.
Sai dai shi dole ba da bata sa ba. Dole ba abin da bata sa ba. Kasuwa ce ko ba ka cin riba, mutuncinka yana nan gare ka. Wani bai isa ya gamu da kai ya kawo da kai ko ba ta fuska ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma duk ɗaukakarka, in dai ya kasance kullum hannunka ne ƙasa, a rabu. Jama'a, Allah shi mana buɗe ku sai a yi.
Amin.
Ya zama to kasuwanci ga su nan ko ina, kamfani kamfani, kuma da iri iri a cikin malumin Qur'ani.
Sa.
Kuma da ina gaya muku wannan magana, kun ga hilin ga, kun ga hilin ga wannan ta faru. Ɗauka mana Adamu. Ai akwai da yawa abin suka tsoro in sun ka jero ƙafarsu, sun san mugun waɗannan za su sawa sai ya shaye su. Kuma jarraba ce duk abin da Allah kan ji ya riga da magana, wallahi Allah ba ta da alƙawari.
Gaskiya ne.
Girgizawa yake, sai an girgiza, sai an razana, amma irin abubuwan da zai yi daga baya kuma sai an lunka linkin biredi. Mu dai yi haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri. Amin. Sai Allah ya ce
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقي.
مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Da isa Qur'ani.
Gaskiya.
Malam Isa, ka ji magana ka ga ta zo. Duk wanda ka ji ya ja da Qur'ani, ku dawo a kawai. Da ka ji mutum na nuna ma mutane Qur'ani mugun sunan nan, shi dawo a kawai. Allah ya ce laula unzila ilayhi, faɗa Allah wanda yake gaya ma Annabi Muhammadu, kuma muke shan labari wanda arna sun kace dan menene ba a sabakar ba ilaihi zuwa ga Annabi malakun malaika. Su zo suna mana wa'azi, babu wani mala'ika a tare da shi, fa yakuna ma'ahu, kuma mala'ikan ya mutu tare da shi naziran. Da Annabi ya ce Allah ya ce, mala'ika ce gaskiya.
In ji arna, gaskiya.
Au ko kuma in wannan ba ta samu ba, yulqa ilayhi, a sabkar mishi, yulqa ai shine sabkar ba jehuwa ba, kanzun wata irin taska, au takunu lahu jannatu, ko ya zaman to wata jarda ta kasance ta ce ta musamman, ba sai ta kasuwa ba, ya akulu minha, ya akulu minha, ya ci daga wannan dai jarda, ba sai ta wani ba.
Ƙwarai, in ji arna ba.
Wa qala zalimuna, kaji sunan su, azalumai sun kace in tattabi'una, ku masu ganin abin da ke gai haka nan ne, ba kowa kuke bi ba illa rajulan, face wani namiji ne mashuran wanda an raba shi da hankali shi. Malam sabi ku ta hankali. Wai shi ne ka je ka ja ayar Qur'ani kai tsayin ka yanda take haka take, za ka yi waɗannan ai ɗan wuta na.
In kama kama ne.
Ɗan kama kama. Ka je ka ja ayar Qur'ani, faɗa Allah a ce kama kama.
Gaskiya ne.
A gama lafiya a kawai ba.
Ya, gaskiya ne a karɓar.
Kana iya wasa ka da duk abin za ka wasa, amma wallahi ka hanta ka hankali Qur'ani.
Gaskiya.
Ka diba duk irin taurin da Allah ya sanya ma dutse. Allah ya ce lawan hadha Qur'an.
لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Malam, dubi irin ƙarfin da ke da dutse, irin power da ke gare shi, ka san ba alama ɗanyi ko?
Gaskiya ne.
Allah ce laula dai a ce anzalna hadal qur'anu ala jabalin, da dai an saukar da wannan alqur'ani akan kowane dutse, kan sakarwa kamar yadda za a saukan mutane ce kun kaza in ji Allah, ku bar kaza in ji Allah. To da a ce wannan hukuncin dutse an ka ɗora ma shi, inda kana nan da ka sha mamaki.
Gaskiya ne.
Da ra'aita hu, da lalle za a ga dutsen nan khashi'an, yana mai jin tsoro cike, mutasaddi'an ka yana mata tsajamin khashiyatin da saboda jin tsoron saba ma Allah.
Gaskiya ne.
In ji Allah. To tsaya, dutse na san dai ko kana cikin birnin Yamai, ƙauyen ku ba asibiti ha, sai ka kai ka samu dutse mai kyau, ka san ko cikin duwatsu akwai sai kamar dai kawo wani murhu haka, sai ka je da baya, ka ja da baya, ka ja da baya, yanzu nan zuwa ita cikin ce ne ka runce ido, ka ɗauko gudu irin wa rago da ya shi na ka kata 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 kata, sai ka zo da kai ka bar dutsen nan gik, an kugun wasu an kwashe ka. Ha? Ba haka bane? To wallahi dutsen nan da cikin ya saka kwanta, inda shi na an kace an sauka ma Qur'ani, in ya saba ma Qur'ani zai je wuta, dutsen nan rabi da zai.
In ji Allah. Gaskiya ne.
Mutum ba su girma Allah. A ja ma aya ka ce ka maka mana. Ha? La ilaha
Allah saka da alkhairi. Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce Anzur, ka duba ka gani, kaifa darabu lakal amsal, Annabi Muhammad Yanda suke ta buga maka masallai kala kala, sun ce kirkiro shi kai, sun ce taimaka maka na aka yi, sun ce kuma ainihin shi Qur'anin nan tatsuniyoyi ne na mutanen da in ba haka ba mala'ika ya zo tare da kai shi kama ma wa'azi, in ba haka ba a saukar maka wata taska arziki zalla, in ba haka ba ka samu jarda wadda za ka ci ba sai ka ta kasuwa ba.
Magana mai daɗi. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce unzur kaifa darabu laka al-amsal.
Bibiyar da waɗannan marasa hankali suke buga maka misalai kala-kala. Fadallu, ba su ko musulunta.
Shi Allah. Gaskiya ne.
Dan haka da kaji mutum ya ce maka ɗan tatsine, halakakke ne.
Ƙwarai.
A bai tuba.
Gaskiya ne, shi ne tsinannen.
To shi ne, la ilaha illallah. Ka riƙe littafin Allah ce ma Kala Kato. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wala da Kala Kato.
Wala an si ga mami. A nin no idan da Qur'ana boro kulu mana Qur'ana zumandi kala Irkoy Taala. Ni ma aaya kayandi ka fassara mate kaŋ aaya go da. Kulu boro fo ma ne, si hanga a se, Kala Kato yaŋ no. Ay ze da Irkoy sanni kaŋ sinda sikka kulu, hala day ni go sanno ga, ni mana tuubi, buuyaŋ a ni gar, ay ze da Irkoy ni ga furo jahannama. Awe. Manti ka hari sanni no bo. Irkoy kaŋ na beene iyye nda ganda iyye taka, nga no na Qur'ana zumandi. Nga kaŋ ne hay kulu kaŋ ni ga te, kaŋ da nga nda Qur'ana din fo care kulu ni furo jahannama, ni daray. Haka ne ko ba haka ba ne? To yau da za mu cikin mutum 1000, in ka yi sa'a mabiya Allah, masu yarda da Allah, cikin mutum 1000 ka samu 400. Ka samu 400.
Inda cikin duk an samu
Malam Idris, Malam Idris suna ji.
Da wurin ga bai ɗaukar mutane.
Malam Idris.
Cikin dubu.
Wai mutum 1000, halin da muke yanzu. A karanta Qur'ani, cikin mutum 1000 in ka yi sa'a, 400 su ce gaskiya ne mun yarda.
Malam, ai ko guda inda ya ce gaskiya wurin da bai ɗaukar jama'a.
Ha?
Samun ɗaya ai wurin ga bai ɗaukar mutane.
Cikin 1000 a rasa 400.
Mutum dubu nawa ne?
Ce miliyan ne.
To.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Ka tausaya mana.
Amin.
Harkar nan kuma da jama'a.
Gaskiya ne.
An fa lalace.
Muguwar lalacewa.
Kaga ni kullum a Sheikh Alhaji Malam Idris, ban tashi tuna wani abu da maganar shi, sai Allah sa na shiga mota musamman fa ba. Sai in dubi mu wajen mu 17 zuwa 22. In an kasa ka a cikin ɗakuna. Mutum 15 ko 16 duk ɗan wuta na. Haka ma cikin gidanka da ɗiyanka da matanka da sauransu. In an kasa ka mai gidan ka wuce a nisa.
La ilaha illallah.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Ba shakka.
Ha?
Ko matar ta wuce. Ko kuma in baka ɗaure santir ba su jawo ka gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tausaya mana. Allah ya ce fadallu, masu buga ma annabi irin waɗannan miyagun misalai sun faɓata, fala yastati'una sabilan, babu yadda suke gane hanya su dawo ma Allah.
Ya Allah.
Ha? Dan haka mu inda Allah ya agaza mana, inda Allah ya tausaya mana, sa'ad da muna ga ana ta buga ayoyi, ana ta karanta Qur'ani, sai dai mu tsaya mu saurara. Abin da ban manta inda Allah ya agaje mu, kuma mun gode ma Allah. Lokacin da na yi sallar magariba, da dai ka ga na riga na hito, ina yawo tana inda muke ga ana wa'azi, na tsinka hito a sana dai. Allah da ikon sai ga ɗan gawo. Wani malami ne suna sa hitila nan mai wadda aka fanke.
Malam Baga, Malam Umaru Baga kenan. Muna nan zamana malam.
To lokacin da gan kan ƙasa nake so koma nan sai an ƙara wa'azi ko. An ka sha lokaci an koma kasuwa hatsi. Can wajen ƴan tawa. Ga masallacin Idi, ga kusa. To nan da wannan malami nan da daɗe wurin shi, duk da magariba sai na zo.
Malam Umaru Bagage Bari.
In an ka ja aya, Allah shi ya aya ce, eh. Allah shi kuma ya ce, eh. Wa man lam yahkum bima anzalallahu. Kuma sannan gefen ya rufe wurin da ya yi gashi nan baje baje. In yayi haka, yayi haka, ya ce, kai, inda Allah gefen ya sha wuta. Malam sai mu kuce, amma wallahi da yadda nake yi ba dariya ba ce. Kuka nake cikin zuciya. In ta gida, duk tafsirin da na buɗa ban shafa wa man lam yahkum sai ga babu. In ce, to, ni dai ban ga mai ba, in dai sai ba bincike. Allah da ikon shi yanzu ga mu Qur'ani.
Gaskiya. Ƙara mallaka mana.
Amin malam, amin malam. Ai kafin in samu su Malam Suleiman, na wahala malam. In samu dai mutum ɗaya Wanda a ce wannan Qur'ani ke ban samu. Allah da iko ne sai ga wani bagobiri na wajen wasa da hatsi. Muna hira, muna hira haka, ya ji na wani wa'azin da na ƙarshe a Gamkare. Ƙasar ɗin da ya kai gare shi. Ya ce wallahi wannan mai wa'azin ya san shi. Ina ƙara mai ina sallar magariba ne ɗayan cikin ɗaki sai gashi. To za a yi gwamnati haka mutum. Ya ce malam na ji wani wa'azi amma na san kai ka yi shi amma gashi da samu je. Ina da rediyo mai shidda. Tun da san cewa ga masallacin ne ce ne. Ya ce to an yi ga malam ko baka fara watsi littafin ce littafin na ina watsi da su. Ina ba su gina. Idan ka san su Malam Suleiman to ran nan na mun ka fara zuwa wajen Malam Suleiman mai shinkafa, Allah ƙara mashi lafiya.
Amin, amin.
Malam Usman mun ka zo mun shi sai wajen malam nan ne goma shi. Mun kai hira, mun kai hira, malam ce ina kake karatun ce karatun da nake yi ma inda nake shi ce kafin da aka zuciya ce to ana wa'azi kan dole. Farkon fara zuwa na malam ya shirka wa'azi da nan. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka ga ka ga ɗan uwa. Na biyu akwai wani an raba shi ma mai sunanka Malam Isa ka shi ma ya isa shi. Hira muke, hira muke ce hira ka sai kamar daidai da wani malami Malam Idi. Yana wa'azi rediyo, wani rediyo ne ya bani lokaci da kama sun zuci kai da ɗan uwa. Aya kawai nake zuci a wuraren da suke.
Gaskiya.
Sai ga masallacin nan ma da tare da Malam Idris. Aka ce akwai wani nan ma yanzu da ka saka shi ma yana nan zuwa da faɗin nan Malam Suleiman. Ran nan ina nan sai ga mukan zuwa nan sai muka ban kwana saboda farin ciki malam. Ɗan uwa.
Gaskiya. Gaskiya.
To don haka in ka yi hankuri sai haka bayan komi.
Ƙwarai.
Magariba da ta yi ina cikin Gamkare dai ban ta yawo ba inda ake wa'azin ba. Ai sai in ji damuwa sosai. Allah da ikon shi ya gashi cikin ɗan uwa. Don haka abin da muke fata Allah ya ƙara mana hankuri da junanmu.
Amin. Na'am.
Allah ya sanya tafiyar mu albarka.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharrin shaitan cikin tafiyar mu.
Amin.
Tun daga lokacin na ai wannan makwabcin na kaɗan ya biyo.
Ƙwarai ko.
Ha?
Shi ma yana ƙoƙari, tsoro dai shi.
Lokacin ban da Allah rama sai shi. Da na saka shi ma ce to wa'azi ya ƙare sai shi ma shi biyo ni. An haka gano haka nan sharrin su. Yanzu ga alamomi sun kawo shida zuwa bakwai. Da ya ƙare mun da sa ce aka gama wani. Saboda lalacewa da yi dole shi kai na ƙara wani shi ma saka. Aisha ta cikin naka shi yanzu.
Wallahi tsoro na tsoro.
Allah ya sauƙaƙe. Allah ya sauƙaƙe.
Na'am.
To sai Allah ya ce mai.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار
Gaba dai.
ويجعل لك قصورا.
Allah ya ce tabaraka albarkoki na wanda allazi wanda in sha'a in ya ga dama.
Ƙwarai.
Ja'ala laka khairan min zalika.
Gaskiya ne.
Duk abincin da sun ka tamba a san ko bisa taska ya samu jarda kara itace. Allah ya ce wannan wanda albarkokin su sun yawaita in ya ga dama zai sanya maka abin da ya fi wannan sun ka ce alheri.
Ƙwarai.
Ba ku san shi ba, jannatin aljanna.
Gaske.
Duk abin da kake nema a duniya, mata ka ɗauki wajen mace huɗu wanda duk duniya babu kamar su. Kana da gida wanda ke amintacce ka sa su abinci kullum kullum arziki ya zo. Wallahi baka samu kwanciyar hankali ba sai ka shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka take ma.
To da ka shiga aljanna malam bakin ciki ya ƙare.
Ƙwarai ma.
Duk abin da kake nema a duniya dai wanda baka samu aljanna ba ka yi hasara.
Ƙwarai.
Duniyar nan duk arzikin da ka mallaka akwai ranta magadanka su ga yadda su haka dama da arzikin nan kuma ka kada ranka. Akwai randa za ka zo ka sai da wani ka taɓa da gida kai ka sai abinka ka ce za ka saidawa magada su ce duk wanda sai gidan na ya yi sayan banza ka a saida.
Gaskiya ne.
Kai fa da abinka.
Gaske.
Ka so alheri saboda ka tar da shi lahira ya su ce sam za a ƙara mana arziki. Ai haka ne malam.
Gaskiya.
To abin da ka yi nan shine naka.
Gaskiya ne.
Ɗiyan nan da matan nan Da za ka yin alkhairin da Allah zai saka maka da aljanna sun ka hana ka, su ne shaidannunka.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
In ka mutu a ɗalaban gado, sauran har da masu da suka yi wai mai gadi ya tafi.
Giwa ta waɗi.
Wannan ya mana sabon ba alheri ba ne.
Gaskiya ne aka
Kuma da duka Allah ka je maka kama arziki sai ka sa irin waɗannan 'ya'ya.
Ƙwarai.
Gaskiya ne. Allah.
Ba haka Allah ya ce ba haka to.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
A duk wanda kuma yi. Ka gane da kyau, duk yadda kake ganin iya ka tara su, kai ne abincin su, kai ne kula da su da komai, matan kai ne duk abin da garama. Akwai cikin matan ka wanda da ka kwanta sai ce Allah sare shi wuce. Akwai.
Shi Allah.
Kuma ka yi kaɗan gane ta. Cikin ɗiyanka akwai wanda da ka kwanta kana likita, akwai wanda in zai gamu da mutane sai abin shi ka so sai ka yi tsohon ma bai gane kowa ne. Akwai.
Ƙwarai.
Akwai.
Ƙwarai, malam.
Wallahi duk abin da ka ji Allah ba ka kashe kashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka in za ka yi alheri, bari kula da mata ka ce za ka kare muna arziki, iya su ce mu za ka bata muna arziki. A'a, ku ta kula da ku ɗan ku ba kai. Mana a kawo shi mana alaji, kai da in baka yi ba lahira ka tashi zero.